Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 15. A ranar ta yi oda aka kawo mata magungunan har gida. Ranar Lahadi ne yana gida, ta yi tuwo da rana ta zabga masa yajin a ciki. Duk a zatanta sai zuwa goma zai fara aiki, sai gashi can rana ya fara aikinsa. Haka Abdul ya zo ta irin buƙatuwa, ya rasa yadda zai yi, ga fara sai wani feleke take masa da kisisina. Ta shigar ɗaukan hankali sai kallon ta yake ta gefen ido. Amma yana ta mazewa domin ya saka a ransa dole sai ta sako ta neme shi. Da haka yake ta daurewa sai gyara zama yake yi kamar dai mai naƙuda. Zuwa yamma Abdul fa ya gane ba ƙalau yake ba, domin zama ne yake neman gagarar shi. Sai zira yake a tsakar gida yana ta fatan Allah ya sa ya fara ta neme shi da kanta. Amma sai ya ga ita kawai sha'anin gabanta take yi. Ita kuwa tuni ta gama ankara da halin da yake ciki. Da haka ita ko yanzu an riga an biya ta ranta fes. Tana jira ne ta ga ta inda zai fara. Ta saka a ranta yau sai ya durƙusa har yana mata kuka sannan za ta bashi. To dalilin da ya takaita abin ma Abdul har ya daure ya kai dare shine mijin suke da shi da abokanansu shine ya tafi. Sai ƙarfe 9 na dare suka tashi. Duk wanda ya tambaye shi me yake damunsa sai ya ce ba jin daɗin jikinsa ne. Amma a hakan sai wani abokin sa lura da yadda yake zabura. Wani lokacin kawai sai a gan shi ya miƙe tsaye sai kuma ya zauna idan abin ya lafa. Da ya ƙure shi da tambaya sai ce mishi ƙananan ƙuraje ne suka fito mishi a jiki, yana kuma jin ma kamar borin jini zai fara. Ƙaiƙayi yana ta damunsa. Haka dai aka watsa taron ya koma gida a gigice. Fara tana falanta ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, an shirya tsaf a cikin wata arniyar rigar bacci, ana jiran yadda wasan zai kasance. Domin saboda muguntar ta yi masa tanadi ma yau ba za ta je ɗakinsa ba, sai dai idan ya matsa ya biyo ta nata ɗakin. Shuka Abdul da ya shigo gida sai ya wanka ko zai ji sassauci, amma kamar tunzura shi ake yi. Ya shiga kicin Hafsa ko zai samu lemon tsami domin ya san yana iya canza yanayin da yake ciki, amma bai samu ba. Ya da falo yana ta Safa da Marwa, Allah ma ya so yaran suna ɗakin su. Daidai yake ba kansa haƙuri kan ya je gurin Farha, amma taurin zuciya ya hana shi. Ya je ya kwanta yana ta juyi, sai zuciyarsa ta gaya masa gida biyu maganin gobara. Ya tashi zaune zumbur yana cewa tabbas gida biyu maganin gobara. Shi sai yanzu ma yake ganin Hafsa ta raina masa hankali ta guje shi ta cewa sai ta haihu. San ba zai yiwu ba, don haka dole ne ta karɓi kwananta. Ya duro da kan gado ya nufi ɗakin Hafsa. A lokacin ta fito daga wanka kenan tana neman rigar bacci mara nauyi da za ta saka. Salamu alaikum Hafsa, ya faɗa tare da turo ƙofar ɗakin. A zabure ya faɗo, da ta juyo sai ta ga mutum da gajeren wando. Wannan ba halayyarsa ba ce, ko zama babu riga baya yi a falo sai dai ya saka yar vest da kuma dogon wando ko kuma jallabiya. Amma yanzu ya faɗo mata ɗaki ƙato da shi haka, sai take ganin kamar kawai dan ya ƙara aure ne yarinya take nema ta mai da shi ƙaramin yaro. Oga lafiya, menene haka? Yanzu idan yara suka ganka haka fa. Ya kafe ta da ido yana jin kamar ya samu nama, a walce ce, Hafsa. Na'am. Daidai lokacin ta ɗauko rigar bacci za ta saka, ya ce, kin ga ba sai kin saka ta ba ma, ki bar ta kawai. Kamar yaya? Ya ƙarasa ya jawo ta jikinsa yana cewa, kawai ki karɓi kwanan ki yau dan Allah, wallahi na gaji da kewarki. Tun daga yadda yake sauke wasu tagwayen numfashi gaban ta ya fara faɗuwa. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta amma ya ƙi bata dama. Ta ce, haba oga, ya mun gama magana kuma zaka ce ba haka ba. Da yarinyar ta gane na karɓi kwana na ai sai ta raina ni, ta ce na karya alƙawari. Babu wani raini Hafsa, kawai ki karɓi mijinki. Amma Abdul tun farko baka ce haka ba sai yanzu da ciki na shiga watan haihuwa. Ina buƙatar hutu fa. Ka san dai ko ban muku kwanan nan ba dole a wannan watan zan tafi hutu. Abdul da ba wani fuskantar bayanin ta yake ba ya ce, wai Hafsa, guduna zaki fara yi ne? Ai dai ni nace na amince ko? To yanzu kuma na janye. Da haka yau an soke wancan batun, ki karɓi kwananki. Kamar za ta kuka ta ce, to na ji zan karɓa, amma ka ɗaga min ƙafa sai zuwa gobe. Sannan ka zauna da muni da matar ka faɗi cewa kai ka soke wancan alƙawarin. Ba zan iya wannan bayanin ba. Gobe a yi ni da ki sallame ni kawai. Ba zai tuna yaushe rabon shi da kwana a ɗakin Hafsa ba, sai ga shi a can ya kwana. Sosai ya samu nutsuwa, dan kamar ma ya manta da mai tsohon ciki yake tare. Hafsa bata wani mamaki ba, domin da kunan taji ya fara sayan magunguna maza yana sha. A stanta yanzu ma shi ya sha shine abin ya masa yawa. Amma dai ta yi mamaki, me yasa ga Farha sai ita take tsohon ciki zai tsallako ya zo wurinta a gigice haka. Sai wani tunani ya faɗo mata kila period take yi. Haka ta bacci rana a jigace sai ta ji kamar ma cikin nata ya karkace. Ita ko Farha tana can tana jiran gawar shanu. Da ta ci shirin yayi yawa sai ta je falo don ta ga me yake faruwa har yanzu bai nemi agajinta ba. Ta ga babu kowa a falo. Ta shiga ɗakin sa da zumar ta ƙara gigita shi sannan ta juya masa baya. Na ma sai ta ga baya nan. Ta fara tunanin to ina ya tafi a daren nan kuma a wannan halin da yake ciki sai ta fara tunanin ko dai ya fita waje ne ya wani uzurin. Da haka sai ta sake shiga ɗaki ta shafa wata humar akan ta da. Ta da falo ta kame har wani gyara gaban rigarta take yi, ita a dole sai ta ja hankalinsa. Ganin har 11 ta gota bai shigo ba sai ta fara tunanin ba lafiya ba. A yadda ga yana Safa da Marwa nan a falo ɗazu ta san tsaf yake da ƙarasawa ajin ƙarshe a buƙata. Idan ku haka ne zai yi wuya ya ƙara wasu awanni ba tare da ya nemi agajinta ba. Ta fara tunanin ko dai ya fara neman mata ne. Wata zuciyar sai ta ce mata gaskiya kar ki zarge shi domin ba halinsa ba ne, tunda da haka ne zaki gane.
Sai ta fara tunanin, to idan ku haka ne, yana cikin gidan nan. Ta ɗauki wayarta ta fara kiran lambarsa. Sai ta ƙarar wayar tana kusa da ita. Dan ɗazu kiɗimewa ta sa a nan ya bar waya a falo. Ta shiga fargaba abin da zai sa ya bar wayarsa a falo. Sai tsoro ya fara kama ta, to ko da shigo aka aka sace shi. Tunda zamanin na kidnapping har cikin gida komai yana iya faruwa. Wannan tunanin ya sa tsoro ya kama ta. Ba ta da wani mu'amala da Hafsa don ko gaishe ta ba ta yi. Da tana yi a gaban Abdul, yanzu ko ta daina. Amma haka kawai sai da jiya ɗin tunda tashin hankali ne ya same su, ya kamata je ta same ta. Ta sanar da ita abin da ake ciki idan ba za ta iya kwana cikin zulumi ita kaɗai ba, gara su raba damuwa. Tana zuwa ƙofar ɗakin Hafsa ta ji muryar Hafsa tana cewa, "Dan Allah ya isa haka, wai ka manta ciki ne a jikina?" Ta ji muryarsa yana cewa ta yi haƙuri ta ƙara masa lokaci. Ƙirjin Farha ya wani mummunar bugawa sai da ta yi nadama zuwa ƙofar ɗakin. Zuciyar ta zo har wuya, ta cille da wayarsa da ke hannunta sai da ta fashe. Ta shiga ɗakinta ta yi zaman dirshan a ƙasa, ta balle da wani irin kukan baƙin ciki. Yayin sayi magani da kuɗinta kuma a ce kishiyar ta siyawa. Ta fara tunanin mai taiwa Abdul zai mata haka. Sai zuciyar ta fara gaya mata ƙila ma ba tun yake zagayewa ɗakin Hafsan ba. Shi yasa ma bai neme ta ba, ya fake da cewa shi sai dai a neme shi. Idan ko haka ne kenan ita ce ma ta kyautar kwanakinta. Tunda yana haɗawa da nata yana raba dare yana bin Hafsa. Kusan kwana ta tana kuka. Tun asuba ta haɗa akwatunan ta wuri guda tana jiran shi ya zo ya sanar da ita matsayinta. Da yana daga sallar asuba ɗakin sa ya wuce ya kwanta ya fara bacci mai cike da nutsuwa. Fara ta wahalar da shi domin ita ce ta ja ya ɗauki tsawon lokacin nan yana yawo da buƙata. A tunaninsa shi sa jiyan abin ya tasa masa gadan-gadan babu uzuri. Gari yana fara yin haske Farha ta tashi tafi ɗakinsa tana janye da akwatinta. Cikin bacci ya ji ana kiran sunan shi. "Abdul, ina magana." Ya buɗe ido, ya mamakin ganin Farha da akwati, ya fara tunanin to ina za ta je da sanyin safiya haka. Ya ce, "Ina jinki, menene?" "Tashi za ka faɗa matsayina a gidan nan." Ta juya kai gefe tana wani jijjiga jiki. A ransa ya ce, "O, aure kenan. Yanzu idan ba albarkacin aure ba, ina wannan karamar yarinyar za ta zo ta yi masa tsaye a gabansa tana masa rashin kunya. Da girmansa da mutuncinsa?" A fili kuma sai ya ce, "Me yake nufi da matsayinki? Kina da wani matsayi ne bayan matata ta biyu?" Cike da tsiwa ta ce masa, "Matarka ta biyu ba, wacce ka yaudara da wayo da dabara da cewar auren huce hauce za ka yi. Sai da na shigo na ga ba haka abin yake ba. Dan Allah Abdul, ka san kana son matarka, me yasa ka aure ni?" Ya tashi zaune ya ce, "Ni na taɓa ce miki bana son da dama? Kin ga dan Allah idan baki da abin faɗa ki fita min daga ɗaki." "Ai dole ka ce haka tunda na gama maka amfani. Kuma wallahi yau gidanmu zan tafi." "Me na miki ne? Ashe matan ta karɓi kwananta bayan da matsayin da zaka sanar da ni sai kawai ka je ka kwana a ɗakin ta." Abdul ya tsaki ya ce, "Dama akan haka kika zo kika tsiye ni? Eh, Hafsa ta karɓi kwananta, dan yau haka ma ranar girkin ta ce, daga yau kuma sai a dinga raba muku." "Amma ai sai ka faɗa min tun da ranar na sani." Allah da ya kyauta, yani kamar babu manya a gidansu, sai ka ce goyon bazawara? Ya faɗa yana kwanciya ya juya mata baya. Wannan kalma ta goyon bazawara ta daki zuciyar Farha ba kaɗan ba. Ta ce, "Ni kake ce goyon bazawara? Kenan uwata kake zagi ko Abdul? To wallahi yau a gidan mu zan kwana, ba zan da gidan da ba har sai ka san darajata." Bai juyo ba ma balantana da sakaran zai bata amsa. A harzike ta ce, "Na ce gidan mu zan tafi." A nutse ya ce, "Ki gaishe su." Farha ta fice fu kamar za ta kifa. Sai suka kaci da Hafsa ta zo za ta shiga ɗakin nasa. Ta tsaya tana kallon ta kafin ta kwafa ta wuce. Kamar Hafsa ba za ta ce komai ba sai ta ce, "Yarinya kama kanki, ni ba sa'ar yanki bace, idan kika sake min kwafa sai na zane ki a cikin gidan nan." Farha ta tsaya daga inda take ta ce, "Bismillah, ai wallahi ko shi da nake zaman shi bai isa da ke ni ba balantana kuma ke. Kuma idan ma wani shiri kike dan ki raba mu wallahi to ni da mijina mutuka raba." Hafsa ya murmushi ta ce, "Na miki uzuri, na san baki cikin nutsuwarki. Kin kwankwaɗi giyar takaicin ɗa namiji, ita ce take ɗawainiya da ke take shawagi da ke. Ke da shi ba ku san ɓata lokaci na yi muku wani shiri ba. Lokaci ne dai wanda zaki gane cewa shi namiji ba a cin alwashi a kansa. Ina fatan dai yanzu kin gane sandar da ta take uwar gida da ita ake dukan amarya ko? Idan har yanzu kina da ja akan haka, na tabbata kina gab da ganewa." Ta shige ɗakin nasa don ta sanar masa cewa zai kai ta awo idan zai tafi aiki. Fara ta koma ɗakinta ta zauna. Sai yanzu kuma sai ta ji bai kamata ta tafi ba saboda ka Hafsa ta tunanin ta shiga galaba a kanta. Amma da ta tuno kalmar da Abdul ya gaya mata goyon bazawara sai ta ji zuciyar ta ƙara tugunzuma, kawai ta ji gara ta tafi. Ila idan tafi zai fi sanin darajarta. Ya haɗu da mahaifiyarta, ya haɗu da mahaifinta, kuma duk ya san hakan. Amma ita yake cewa goyon bazawara, lalle ta yarda namiji ba shi da tabbas. Ta tashi saka hijabinta ta janyo akwatin ta fito. Da ta ga babu kowa a falon sai ta yi saurin ficewa tana tuntuɓe saboda ba ta so Hafsa ta fito ta ganta. Idan ta faɗa mata wata magana za ta iya jin gara kar ta tafi. Ta fice daga gidan tana ƙare masa kallo. Da tunanin ko za ta daɗe a gida kafin ta dawo ko kuma da wuri Abdul zai gane kuskuren sa ya je ya bata haƙuri, Allah masani. Ta ƙarasa titi ta tara adai sau ta shiga sai gidan iyayenta. Babu wanda ya san Farha ta tafi har yara suka tafi makaranta. Shi ma shirya ya tafi tare da Hafsa. Sai da aka kayan cefane ne aka bar nata a ƙofar kicin ɗinta. Hafsa ta ji shiru har la'asar ba ta fito ta yi girki ba, kuma dama tun safen ma ba ta sake ganin girmawarta ba.
Sai ta fara tunanin ko dai ba ta lafiya ne, amma ba za ta je da gano ɗakinta ba saboda ta tsira da mutuncinta. Duk da magariba ya dawo, Hafsa take cewa, "Ni fara yau kalau take kuwa, na ga da fito ba, ga ce bana can a ƙofar kicin ɗinta. Tana gidansu, ta min message." To Allah ya kyauta. Ya ce, "Amin dai, wallahi har mamaki rashin hunya yarinyar da nake yi. Da farko ni bata nuna min haka ba, ashe lambu ce wutar ƙaiƙayi." Abdul kenan. Kai dai kawai ka ce kun gama cin amarci, yanzu mun daɗe da ita, kila ɗanɗanon ya zama irin nawa. Kash Hafsa, wanda suka mori amarci dai sun mora, ni dai Aisha ani kawai. Allah ya kyauta, ya kuma sasanta. Daga haka suka shiga wata hirar. Tasfara ta kwashe komai ta sanarwa da iyayenta har da ƙarin gishiri. Su ma ransu ya ɓaci da wannan goyon bazawarar da ya ce. Da haka suka gara ma da ta taho gida ɗin, suka zuba ido suna jiran su ga me zai zo ya ce. Fara aka yara zama duk da tana jin kewar gidanta da kuma shi kanshi Abdul ɗin. Amma ta alƙawarin ba za ta neme shi ba har sai idan ya neme ta sai su sasanta. Domin ta tauna tsakuwa ne kawai don aya ta ji tsoro, ba wai ta daina son mijinta ba ne. Halayyar da ya tsira ne kawai suke bata mata rai saboda bata tsammaci haka daga gare shi ba. To fara ta koma gida ba kwanciya ta yi ba, sirrin tsirai ta nema. Ta sayi tula-tula da sabaya har ma da supplement na gyaran jiki. Tana ta amfani da su, nan da nan ko ta bulbul da ita. Wannan kwantantin ƙirjin nata duk sai suka taso, ta kuma dage da yin dilka domin so take idan ta koma gidan Abdul ta tashi kansa. Tana son mai da bara bana ta hanyar rikita gidan gaba ɗaya. Sai ta baza sababbin dokoki da dole kowa sai ya bi. Ta wani ɓangaren Hafsa za ta iya cewa tafiyar Farha ba ta yi mata daɗi ba. Saboda yadda Abdul ke jigata ta, ba tausayin cikin jikinta. Da farko ta ba ruwanta da tafiyar da Farha ta tunda ba sakin ta yi ba, dole sai dai a cigaba da ban kwana kwana biyu. Ranar kwanan ta ya kwana shi kaɗai ko kuma ya je ya yi bikonta. Abdul ya ce san ba zai yarda ba, duk wacce ta yi yaji to kwana sauka da kanta sai ran ta dawo. Haka ta haƙura ta rabu da shi, suka ci gaba da tafiya a haka. Kwanci shi lokacin haihuwa Hafsa yayi. Da asuba ta fara naƙuda suka tafi asibiti. Wajen ƙarfe 9 na safe ta haifo ɗanta namiji Santa Lele, wanda ya zama rawani tsakanin kalliba kuma ɗa namiji na fari a wajen Abdul. Aiko su duka sun yi farin ciki sosai, domin hakika Abdul yana son ɗa namiji tun haihuwarta ta farko yake saka rai. Allah bai kawo musu ba sai yanzu, duk da dai ba wai raina matan yayi ba. Haka ita ma Hafsa tunda ta yi mace guda ɗaya ta ta biyu, sai take ta saka rai a na uku za ta samu namiji, Allah bai kawo sai yanzu a ta shida. Da haka tana cike da farin ciki sosai kuma ta haihu lafiya sai san barka. Abdul yana yin status ɗin jariri Farha ce ta fara gani. Domin lokacin tana online kuma dama duba status ɗinsa baya wuce ta. Musamman yanzu suka faɗa tana gida. Kullum tana zuba ido tana so ta ga ko zai ɗora wani abu da zai haska mata irin yadda yake kewarta, amma shiru ake ji wa an shuka dusa. Ba taɓa jin labarin haihuwa da ya ɓata mata rai ba sai akan wannan ta Hafsa. Ba taɓa ganin jariri da ta ji haushinsa ba sai wannan yaron. Kenan ta tabbata Hafsa ce ta fara ajiye magaji a gidan ba ita ba. So ta sake haihuwar mace, ta yadda ita kuma idan ta haihu sai ta haifi namiji ta kafa tarihi a gidan. Yadda Abdul zai sake sanin darajarta kuma ya fifita ɗanta akan sauran 'ya'yan da yake da su. Ashe hakan ba zai samu ba? Abdul ya yi mamaki da ya ga Farha ta ga status ɗin shi amma ba ta ce masa komai ba. Ashe abin nata har ya kai haka, a masa haihuwa amma ba za ta yi masa barka ba. Duk da dai dama tunda ta ba su taɓa yin waya ba, amma ai yanzu haihuwa aka masa. A ganinsa ko zaman yanke-yanke suke da Hafsa ya kamata ya masa barka tun da ɗansa ne. Ya kawar da wannan tunanin a ransa ya shiga da sabgar gabansa. Hafsa tana kula da ɗanta wanda ya ci sunan Abdul ɗin. Don dama ya alƙawari sunan shi zai saka. Tunda Farha ta kwaɗe ta mishi hakan, ta ce idan ta haifi namiji mai kama da shi za ta saka sunan shi. Tunda ko an sami mai kama da shi ɗin sai ga ya dace ya saka sunan. Ana gobe suna Hafsa ta same shi da zancen cewa akwai baƙi da za su zo su kwana. Za su zo ne daga wani gari waɗanda dangin babanta ne kuma suna da yawa har da waɗanda ba su taɓa zuwa ba. Gashi yanzu babu ɗakin baƙi kuma na yara ya musu kaɗan, ita kuma gaskiya ba ta so a zo a takura mata a ɗaki. Abdul bayan jin bayanin ta ya ce, "To aka ɗakin yara mazan can, na ga tarkacen Farha ne kawai a ciki, kawai ki kwashe ki zuba mata a falanta ko kuma ɗakin gadonta kawai tunda ba ta nan." Anya za a yi haka kuwa? To idan ba haka maya za a yi? Ga ɗaki available kuma sai a tsaya ana kame kame? Hafsa ta ce, "To shikenan, amma fa ni ba zan shiga mata ɗaki ba sai dai kai ka kwashe." Au kenan da ke ba ɗaya ba ne? Ina ku zai zama ɗaya, ni fa kishiyar ta ce. Aikata wannan abin ba ƙaramin zunubi ba ne a duniyar kishi, dan haka kawai ka kwashe da kanka. To bari na kwashe. Ai ni na tunanin ko ta dama za a mai musu da abin su ne tunda dai dama ɗakin maza ne. Yanzu kuma maza sun fara samuwa, kin kuwa mai wuri ya zo mai tabarma sai ya naɗe. Wa me kake nufi ne? Ni fa da kan wannan kuma hutawa zan yi. Dama kula fitan ɗan namiji ne yasa na iya yin planning, yanzu ko tunda na samu sai na huta. Ako ba zai yiwu ba, ki rasa min zuma a baki kuma ki janye. Sai ki fara haihuwa maza sannan zaki ce zaki tafi hutu. Kila fa yadda kika jera min mata biyar haka zaki jero maza 10, dan haka babu magana hutu a nan. Kada kake da amarya sabon jini, ai na bawa Farha ta zo ta zazzago maka su. Idan na ce naki nake so fa. Ba ma za ka ce ba. Ya tafi ɗakin sa don ɗauko makullin ɗakin Farha yana cewa, Allah babu wani zancen hutu. Ta sai kwashe kayan ɗakin ya zuba a falonta. Aka share ɗakin don saukar baƙi. Rabanta da ta yi taron suna tun haihuwa ta uku, ta ce ta gama taron suna. Sai dai kawai ‘yan uwa su zo na kusa a ɗanyi abin da za a yi da yamma a watse.
Amma a wannan karan Abdul ya ce sai an yi taron suna a gayyaci kowa har da na nesa. Duk wanda ya san bashi da kuɗin mota ma a masa lissafi zai biya, domin taro za a yi tamkar haihuwar fari. Kuɗi ya tura mata da kauri don ta hidima. Ranar suna aka sha taro na kece raini, mai jego kamar amarya. Ita da yaranta abin sha'awa, an sha hotuna har da Abdul ɗin. Dan sun yi ankon shadda dukansu har da yaran. Washe gari ya ɗora hotunan a status. Na jaririn ya fara ɗorawa, ya rubuta Abdulaziz takwaran Daddy. Sannan ya ɗora nashi tare da Hafsa, a ƙasa ya rubuta: "Uwar gidana, uwar ‘'ya'yana, uwar takwaran Daddy, Allah ya ƙara mana lafiya da ƙaunar juna. Allah ya sa mu kasance a tare har aljanna." Sai kuma ya ɗora wanda suka yi da duka yaran gaba ɗaya, ya rubuta "My beautiful family." Fara tana kunna data, status ɗinsa ta fara dubawa, dan dama tana zargin zai iya ɗorawa. Tun jiya take jira ta ji shiru, aiko da hanzarinta ta buɗe. Ta tsaya tana hararar hoton jaririn wai takwaran Daddy. Wato Abdul ya ma raina mata hankali ba kaɗan ba. Ita ce fa ta ce idan ta haihu za ta sa sunan shi. Wato shi ne ya saci fasahar ta ya saka wa ɗan kishiyarta. Ta da ita ko ta haihu ba zai yi maimaita wannan sunan ba. Bata gama jin takaici ba sai ta je na gaba ta gan shi tare da Hafsa. Zuciyar ta kumburo kamar za ta fashe. Har ba san sana ta fara hawaye ba saboda tana son mijinta ba so na wasa ba. Ita kawai halaye da ya fara mata ne yasa ta yanke hukuncin nesa da shi. Kuma da azatanta zai rikice ya zo bikonta. Sai gashi ya nuna ba ta da wata daraja a wurinsa. Tun da gashi ko sau ɗaya bai taɓa kiranta a waya ba har ta yi sati 3 a gida. Da ta ga hoto na ukun da suka yi su duka an rubuta "My family." Sai zuciya ta sake karyewa, ta fara sarewa da lamarin. Kenan ita cire ta daga family yake nufi ko yaya? Ta rasa wanda zai bata wannan amsar. Ta ajiye wayar sai hawaye shiga zubo mata. Da ta nutsu sai ta fara tunanin tun lokacin da suka fara samun saɓani da shi. Ita ba ta ma manta menene abin da ya haddasa saɓanin. Sai ta ji da tun farko bata biye masa ba, ta ci gaba da lallaɓa shi sun zauna lafiya. Duk da a ganin ta koda ta masa wani laifin bai kamata ya fara wofantar da ita ba tun kafin ta haihuwar fari. Iya tunaninta ta rasa inda matsalar ta samu asali. Saboda ita bata san karatun namiji ba, shi yasa take ganin girman abubuwan da yake mata. Gasha ta fara gajiya da zaman gidan, da haka sai ta yanke za ta nemi shiri ta gani. Ta ɗauki wayarta ta zo kan status ɗin ƙarshe ta rubuta: "Ni an cire ni daga familin kenan ko? Na gode baby, ba komai." Ta tura masa bani bani sai ta kunna data tana zuba ido ta ga amsarsa. Bai duba saƙon ba sai dare. Ya gama duk abin da zai yi ya kwanta sai ya kunna data. Ya mamaki ganin saƙonta, da ya duba ga abin da ta ce sai ya bata amsa da cewar: "Ke sai kika cire kanki, idan kin ga zaki dawo ƙofa abu da take, wannan ra'ayinki ne. Kuma sannan hoton shi familin kawai kika gani, ba ki ga amin haihuwa ba, balantana ki barka, fine." Ta duba saƙonsa sai ta ce: "Allah ya raya." Ya amsa da amin, daga nan bar sake yi masa magana ba, shi ma bai sake mata ba. Washe gari da ta yi wani bidiyo tana bin wata waƙar soyayya sai ta ɗora a status domin shi ta yi, kuma Allah ya taimake ta ya gani ɗin. Ya yi mamakin ganin da ta yi ƙiba ta yi kyau kamar ba ita ba, kuma har ransa sai ji ta burge shi, sai riƙa tuna soyayya su kafin aure. Bai taɓa tunanin bayan aure komai zai zo musu a haka ba. A ranar da ya zauna ya ta kallon bidiyon nan, nan sosai ta burge shi. Tsohuwar soyayya sai ta dawo tare da sha'awarta, musamman da yanzu Hafsa take biki. A da kam haƙuri ke sai ta yi 40, amma yanzu sai ji kamar ba zai iya jurewa ba. Daidai ya so ya riƙe kansa kai mata magana akan bidiyon nan ya kasa, sai da ya tura mata sticker namiji yana kuka. Ita ko Fara tana ganin saƙonsa tashi ta tsalle tana murna tarkonta ya kusa kamu. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu.